Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine Refinable website wanda shekaran jiya na yi muku bayani, na ce zan zo ne mana bidiyo a kansa. Wannan Refinable da kuke gani shine bidiyon da na ce zan yi a kansa shekaran jiya, na ce nan da awa 5, wanda mutane akan duk duniya wannan coin din kowa yanzu hankalinsa ya koma wannan coin din, akan kowa da kowa yana jira a sake shi nan da awa 5 za a zo a siye shi, saboda coin ne wanda manya-manyan investor masu kuɗin duniya suka saka hannun jari a cikinsa, wanda shine mai suna gashi nan Mr. Beast nan yana ɗaya daga cikin wanda ya zuba hannun jarinsa da kuma Binance. Wannan shine coin ɗin. To sai daga baya kuma na zo na ce kada kowa ya siyi coin ɗin nan, scam ne. Dalili shine akwai bayanai da yawa a ƙasa. Zan tabbatar mana da cewa wannan coin ɗin mutane yanzu haka suna nan suna ta tsinuwa a kansa, saboda an riga da an damfare su. Wasu kuma da yawa sun zo sun saya coin ɗin, coin ɗin ya ƙi sayuwa. Wasu kuma sun saya ma amma na basu da coin ɗin ba, har yanzu kuɗin su ya tafi kuma coin ɗin bai zo ba. To wannan shine yasa zan mana bidiyo akan wannan coin ɗin, na nuna muku cewa wannan coin ɗin gaba ɗaya shi tun daga farkon sa ma babu gaskiya a cikinsa, saboda har yanzu akwai wanda suke da feel za su suna da feel akan za su sayi coin ɗin. Ku sani cewa fa wannan coin ɗin yanzu aka duk wanda suka saye shi ma asaran da suka zabga wane iyaka. Zan muku review akan wannan Refinable coin ɗin, ku ga yadda mutane suke magana akan sa a duniya, saboda yanzu har yanzu mutane ba san cewa ya coin ɗin yake ba, musamman ma Hausawa, saboda su wasu ba kowa ba ne suke yawo a cikin social media, saboda ba sa ganin maganan da ake akan coin ɗin nan, domin har yanzu akwai YouTuber inda suke tallata coin ɗin nan domin su saye shi. Kuma wannan ba ƙaramin asara ba ne, don yanzu haka an zabga asara akan coin ɗin nan wanda ya kai kusan miliyoyin kuɗi. Shine yasa zan yi mana bidiyo, saboda wanda suke tunanin za su sayi coin ɗin nan ma dai gaskiya gwara su dakata zuwa wani lokaci su gani yaya za a sayi wannan coin ɗin, ko kuma coin ɗin zai ci gaba da haurawa ne. Yanzu dai bari mu dawo muku bayani akan wannan coin ɗin. Wato wannan coin ɗin mai suna Refinable, wanda aka san shi da Fine Coin, coin ne wanda aka fara yin aka fara sai aka fara pre-sale ɗinsa akan wanda aka fara pre-sale ɗinsa akan bai wuce 0.0330 ba. Sannan kuma aka zo aka fara private public sale ɗinsa wanda ya kai 0.033. To coin ne wanda yanzu duk duniya mutane kowa kawai yana so a yi launching ɗinsa. Kamun jiya kenan ana launcha shi akan za a bada private pre-sale ɗinsa akan public sale ɗinsa. Mutane da yawa sun zo za su sayi coin ɗin, ba su tsaya suka yi calculation na coin ɗin ba, kawai suka yi ta sayansa. Wani ya sa 1 BNB, ya ga sun ce guda tara ma za su bashi. Ni kai na da je na saka BNB ɗina, da yawa sun nuna kawai guda shida za su bani. Daga nan kowane ce ba zan sayi coin ɗin ba, coin ɗin nan akwai munafurci a cikinsa. To wannan shine yanzu zan mana bayani. Wato su wa'annan Refinable ɗin sun ce wannan mutumin mai suna Mr. Beast da kuma Binance ne suka yi, suna ɗaya daga cikin wanda suka investing a cikin wannan coin mai suna Refinable ɗin. Kuma har yanzu ba a tabbatar da cewa Mr. Beast yana cikin wannan investor na coin ɗin ba, amma nasu kuma sun ce ai yana cikin followers ɗinsu na Twitter. Mun duba cewa ai daga gaske ne shi followers ɗinsa na Twitter ne, amma na kuma shi bai sai sanarwar cewa shi ya investing a ciki ba. To ganin wannan mutumin da aka yi shine sa mutane suka yi ta sayan wannan coin ɗin kawai saboda kawai da gaske ne akan za su ci gaba, saboda mutanen duk duniya kawai wanda ba su yi coin ɗin nan ba ko ɗaɗɗaya ne, saboda kowa yana cikin wanda zai ci gaba, wanda zai ci gara basa akan wannan coin ɗin. Bari nuna muku ga bayanan da mutane suke akan coin na yadda suke tsinuwa. Wani an ci kuɗinsa ya kai miliyan 5, wani ya kai miliyan 10, wani miliyan 1, babu kalan da babu. A Hausawa ma akwai wanda suke je suka sayi coin ɗin, wani ya saya ma coin ɗin ya tafi, wani kuma ya sayi coin ɗin ya zo shi ma dai shirme. Duk wani lokaci in kana shiga, in ka zo za ka yi swapping ɗinsa a PancakeSwap, za ga coin ɗin yana canja price, an jima kaɗan ya canza price, an jima kaɗan ya canza price. Kawai na ce wannan coin ɗin babu gaskiya a cikin sa, shi yasa yanzu zan mana review a kansa in tabbatar muku da cewa fa coin ɗin yanzu haka yayi sa mutane sun yi asaran miliyoyin kuɗi. Bari mu je mu shiga Twitter ku ga yadda mutane suke zagi akan coin ɗin da masu kansu coin ɗin. Su kuma masu coin ɗin sun ce wai ai su ba scammers bane, mutane kuma sun ce musu scammers ne.
Bari mu je mu nuna muku yadda review na coin ɗin yake ku gani. A wannan da kuke gani shine Twitter account ɗinsu. Kuma za ku iya shigowa ku zo ku duba ku gani yadda Twitter account ɗinsu yake, ku ga bayanan da mutane suke yi a kai. Ga bayanan da mutane suke a kai. A nan ka duba za ka gani duk bayanai ne wanda mutane sun zo za su sayi coin ɗin akan wannan price ɗin da suka saka na 0.033 ɗin nan. Wani da ya zo, kun ga wannan da ya zo ya ce shi ya same shi a $4 ne a cikin awa 4, 24 hours ko ya ƙara kuɗi. Kun ga wannan ma shi ma ya zo ya ce ya zo zai saya, kawai an yi magana a haka kuma ya zo samu. Ba haka bane price ɗin. Magana ne da ba wasu zagi, wasu su yi magana manza. Kun ga wannan ma ya ce mutane suna da ɗan ba su da isasshen kuɗin da za su yi investing, amma na sun saka wasu sun yi asaran kuɗaɗen su duk ta dalilin wannan Refundable ɗin. In kun duba nan za ku ga duk bayanan mutane ne a nan wurin wanda suka yi. Wani ya yi zagi, wani ya yi menene, wani ya ja Allah ya isa, duk akan kuɗaɗen su nan duk kun ga bayanai ne. Kun ga wannan ma shi ma a baro hoton da ya saka. Kun ga wannan ma ya sa BNB ɗinsa 0.3 na, amma na kun ga an ce masa 31 za a bashi abin 31 ne. To coin ɗin wasu kuma su wa'annan ma sun yi wayo kenan. Akwai wa'anda kawai su suna zuwa kawai su ba su tsaya suka yi calculating ba, kawai da suka danna maximum na BNB ɗinsa kawai suka danna buy. Suna danna buy ya saya. Kun ga wannan ya ce big scam ne, kada kowa ya dai saya. Kun ga wanda suka yi lobbying ɗin abin da ya faɗa. Wannan ma kun ga wannan ma ga yadda ga bayanin da ya yi. Wannan ma kun ga gashi na yadda ya ce shi kuma ya same shi a $9 nan, ya ce wannan scam ne.
Da ya zo ya tura, kun ga shirmen da ya zo ya samu nan. Wannan website ne wanda bai da gaskiya. Kada kowa ya yi tunanin zai sayi wannan coin din. Kuma coin din ko da ya dawo da gaske ne, kada ka yadda ka saya. Kun ga anan wani ya ce ka kiyaye da Finecoin domin coin din gaba ɗaya ma scam ne kawai. Gaba ɗaya contract address ɗinsa ma kawai scam ne. Kada ka yadda ka yi amfani da shi da kuma coin ɗin kansa. Kun ga nan duk bayanai ne akai kawai wanda mutane suka yi ta jan Allah isa kai. Kun gani nan shine dalilin da yasa nace kada kowa ya dai siyi wannan coin din. Kawai ka nemi wani coin din da zaka saya. Wannan coin din yanzu ko da an saye shi ma, gaskiya ba zai yi kwari ba, saboda mutane yanzu haka sun zabga asara a kansa. Kuma yanzu babu wanda zai yadda ya zabga asara kuma ya ƙara cire kuɗinsa ya ƙara siyan coin, bare ma kuma har ya je ya yi trading ya ƙara ma wa coin ɗin kuɗi. Wannan shine bayanai na daga ciki, kaɗan daga cikin wannan coin ɗin. Idan kuna so mu dinga kawo muku irin bayanai akan irin waɗannan website ɗin da suke shigowa, sai ku gaya mana a cikin comment ɗin bidiyon nan kuna so mu dinga kawo muku bayanai, review, bambanci tsakanin trading da wasu abubuwan da ya samu duka cryptocurrency. In Allah da zamu dinga koyar da ku. Kawai abin da muke so, ku dinga mana liking, kuna mana comment kuma, sannan kuma ku yi join in Telegram channel ɗinmu a cikin description ɗin bidiyon nan. Wannan shine bayani akan Refinable. Kada kowa ya dai saya yanzu tukunna, ya tsaya, dan ni gaskiya ni scam ne kawai. Ni har yau ba ni kadai ba ma, kun ga mutanen duniya ma kowa ya ce scam ne. Wannan shine ƙarshen bayani.